Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai sai an bincika an ga na farko tana yin tsarin iyali ko ba ta yi. Domin tsarin iyali yana sa jini ya canza. Na biyu, yanayin zafin nan da ake ciki. Na uku, yanayin ta, tana cikin kwanciyar hankali ko tana cikin damuwa ko tana cikin farin ciki, shi ma wannan. Sannan shekarunta nawa? Ya danganta, idan shekarunta misali ta kai wajen 50 zuwa sama, ga alama dai shekarunta ba su kai haka ba, ga alama ba babba bace can. Sannan kuma tana da aure ko ba ta da aure, ta taɓa ɓari da shauran abubuwa haka. Amsa dai yanzu shine kwanakin da ta saba al'ada da su za ta yi aiki. Waɗannan kwanaki 11 sai ta kwashe kwanakin da ta saba. Kace kwana nawa ta saba?
Eh, kwana 4 zuwa 5 zuwa 6.
To Kwana 6 za ta ɗauka. Su ne kwanakin haila, sai ta zubar da waɗancan ragowar kwanaki. Amma dai dole sai an ce ta yi bayani tana tsarin iyali ko ba ta yi, shine babban abin da za a tambaye ta, da kuma shekarunta. Wa ya sa ta ta yi masa wa'azi? Ai ba wanda ya ce mace ta yi wa mijinta wa'azi, ba a sa ta ba, ba aikinta ba ne. Kuskure ne mace dan tana zuwa makaranta ko dan tana da ilimi ko dan ta ji an ce abu kaza ba daidai ba ne, shikenan sai ta ce za ta yi wa mijinta wa'azi. Ba yanda za a yi samu fahimtar juna. Ko shi ne ya ce ki dinga gaya min gaskiya, ba za a fahimci juna ba. Bare haka kawai dan tana ganin ko ita tana da ilimi ko tana ganin shi malami ne bai kamata ya kaza ba, ba aikinta ba ne. Mata suna karambani, ba aikinsu ba ne su ce da mijinsu ya bari kaza ko ya yi kaza ba. Su ne zai gaya musu, ko su ɗin ma ba zai dinga zafafa ba, dan kuwa ba dole ne ta bi umarninsu ba. Yawwa, ita ma kanta macen idan mijinta ya dame ta da wa'azi ba za ta zauna da shi lafiya ba.
Gaskiya ne.
Shi da aka ce ɗin ma ya mata wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To ita ko babu inda aka ce ta yi wa mijinta wani wa'azi. Da yawa wayan sukan kwashi jiki su ce ai an ce in yana bacci ta yayyafa masa ruwa in ya ƙi tashi da dare. Ta wannan ba umarni ba ne. Labari ne, bayani ne akan waɗansu, akan fatawa. Da aka qadiyatul aini la umuma laha. Hukunci ne aka tambayi Annabi, magana ce tsakanin mace da miji da fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka zo ka mai da shi kan kowa da kowa ba. Cewa a kawai da kin tashi da dare ki masa, in bai tashi ba ki zuba masa ruwa a fuska, shi ma baki tashi bai zuba miki ruwa a fuska. Ba zai zama hukunci kan kowa da kowa ba. Domin ko mu ga Annabi ya zuba wa Aisha ruwa a fuska don ta tashi su ƙiyamul lail ba. An fahimta? Yawwa. Hukunci ne da aka yi akan wani. Amma kuskure ne mata su ce za su yi mazajen su wa'azi ko su yi musu nasiha, ba aikinsu ba ne wannan. In yana yin abin da ba daidai ba, ba za su yi masa wa'azi ba. Muhimmin abin da za su iya yi shine jirwaye da kamar wanka. Shi ma kuma ta dabara, misali a ce yana yin wani abu ba daidai ba. To wannan abin da yake ba daidai ba shine za ta zo wata ran suna hira ta ce wani abu ne ya ɓata min rai a da na je gidan biki, ko ranar da na je gidan suna, ko ranar da na je asibiti, wani abu wanda ya san ta je cikin mutane. Ko gidan suna, ko gidan mutuwa, ko gidan kaza, ta ce a wani abu aka yi mata ya ɓata mata rai, amma ta ba su amsa. Misali an ce wai mijina wai da ake mun hannunka mai sanda da habaici cewa muna wani jin kai da kaza da kaza bayan mazajen mu suna neman mata. Ni kuma na ce to alhamdulillah, ke ya nema? Ai ba ke ya nema ba. Bari ki zo ki ce kina da haƙƙin ki masa magana. Ita kuma wadda ya nema ba ta zo ta ce dan me ya neme ta ba, ko ta kawo miki ƙara. Da haka shine na gaya mata wannan.
Jirwaye mai kamar wanka.
Ni kenan, shi kuma ya rage gare shi.
Ya sarku.
Ya dole ya sha jinin jikinsa kuma. Ya yi cewar gashi, ya ce a tunda ta kare shi to zai ƙoƙarin ya ga cewar abin nan da ta kare shi shine daidai. Ba zai dai Ba zai yadda ta kama shi ba. Kuma zai taka tsantsan, shin ma ashe ana ganin sa kenan. Yawwa, shi kenan. Amma ta zo ta ce a gaskiya ba ka kyautawa, bai kamata a ce ana ganin ka da mata ba ko kana zuwa wajen wannan, duk ba aikin ta ba ne. Kuskure ne mata suke yi, ko dan suna zuwa makaranta addini, ko dan sun yi karatun boko, ko dan suna da wayewa, ko dan suna shiga social media. Ai social media gidan shedan ne, ba ko ba. Akwai tsiya, akwai alheri.